Bayyana ta sirrin kyau, sirrin kyau, riƙe naka sirrin kyau, sirrin kyau, bayyana ta sirrin kyau, sirrin kyau. Kana da sirrin kyau, Rabbi shi ya yi maka shi, babatun kayo alwashi don sirrin
Sirrin kyau, sirrin
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Ah, sannu ku.
Yawa sannu.
Ya na ku a gidana da wannan safan?
Mijinki na nan?
Kuma gashi baya nan.
Ya muna nema mu ga mijinki kuma kina nema ki raina mana wayo. Idan mijinki yana nan ki kira mana shi.
Kiya na ganta kyakkyawa. Ko dai saboda haka ne baya kula kyawawan.
Ko ma dai menene mata tsatsan duka. Malama, ina mijinki?
Kika sake mun kalan wannan magana sai na wanke miki fuskanki da allon mari.
Allah ko?
Ke Fatima! Ba ki da hankali ne?
Assalamu alaikum.
Bilkisu, wuce mu tafi.
In ana zancen sirri, ko bincike sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Ni ba ka ga malam, ni kwata-kwata yau ba jin magana nake ba, ganin kama ba san shi nake yi ba. Kai haƙuri ka banni mana.
Me yi zafi, Elmina? Ai idan laifi ne miki sai ki gaya mun, ko Allah ma muna mai laifi ya yafe mana. Idan haƙuri ne ai sai in baki haƙuri. Ki haƙuri mana, ki haƙuri nake bin ki yana baki haƙuri.
Ba laifi ka yi min ba. Raina ne kawai a ɓace, kuma don haka ka tafi gida. In na yi niyan ganin ka zan kira ka gobe. Oh, yawwa. In za ka zo goben ka taho min da shawarma da kuma naman Isa mai nama da kuma yawa samosa a ɗan Mani Restaurant ka kamanta.
Duka.
Rabi.
Ki tausaya wa rayuwata, sannan ki duba damuwata.
Ai yana ta fama ne. Yana ta wahala.
Wallahi kai fa na observing ɗinka gaba ɗaya ta fannin mata gaba ɗaya wahala fa kake wallahi. Wannan yarinya ma da ta wuce na ga da alama gwara ka take go. Mu matsalar mu 'yan Najeriya kenan, sai mun fara koyon sana'a tun kafin mu freedom, sai mu nemi mu ci zamu gudu.
Ana koya ma sana'a kana abin to kaga wannan yaro na ne. Ni na koya mai aikin nan, yanzu ya riga ya kware a aikin nan. Ko jiya ne kawo mai yan mata guda biyu na dan sarara da su. Kai kana nan kana ta tiritiri kana bin wata yarinya tana ta baka wahala.
Kana ji ko shawaran da zan baka ta ƙarshe fa. Ta ƙarshe in ka ɗauka, in ba ka ba wallahi ka zaka dawoma a cikin wahala ta fannin matan nan. Ka samu ka yi yip ka buge yarinyar nan. Ya wuce gurin shikenan wallahi.
A nan ba zai ɗauka ba.
Wallahi sai da kai
ran nan fa kan yarinyar sai da kure mun gudu.
Ko?
Na rantse da Allah da na ba hanya.
Wait. Ni shawaran ma da zan iya baka yanzu a taƙaice ita ce wannan harkan da muke yi, kaga dai ni yaron shi ne. Yanzu maganar da nake maka na in dai maganar yan mata ne zan kawo mai duk waɗanda suke so. Yanzu haka ma maganar da nake ma a taƙaice a kusa man freedom. Saboda haka in ka zo ka saukar da kanka ka natsu sai a mana freedom ma a Ka koyi aiki kawai.
Ya koyi aiki.
Kuna ta magana sana'a, wa ya gaya muku wai sana'a mu da?
Shikenan.
Wanda da abin da ya dame ni mana. Ka fi son ka doma a wahala.
Ka tsaka ta wahala. Mu ce.
Shawara aka baka.
Ku bar shi kai wanda in baka ɗauka Wahala.
aka samu ka yi biyu ka bige ka wuce gurin.
Kakka bige, ka zauna. Ka zauna.
Babu ka gayin nan ba.
Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Khalil.
Safwan. Manyan gari kenan.
Gaskiya abin da Elmina take min ya fara isa na wallahi. Haba, wulaƙancin yayi yawa. Kai ma dai Safwan, na baka shawara amma ka eji. Ka sake duk wannan girman kan, ka je ka samu Fatima zaɓin iyayenka. Ya kuma wannan wahalar da kake yi.
Eh, su mata ba kyau ake dubawa ba. Ko da yake ana duba kyan, amma dai hali shine abun duba. Kuma naga Fatima tana da hali mai kyau.
Dan Allah ma ka daina mishi wannan magana. Ni ban taɓa ganin mutum irin ka ba. Ka duba matarka, ban taɓa ganin mace mai haƙuri, mai bauta Allah, mai biyayya irin ta ba, amma ka ƙi. Ban san me yake faruwa da kai ba. Ka je kana ta biyan wata ita tasha. Ka duba yarinyar nan irin yadda take maka, ta yaya ba za ka je wata tana wulaƙanta ka ba? Komai na duniya wannan Elminan ba ta kai matarka ba, amma ka ƙi.
Ba za ku gane ba ne mu. Ita ba zuciya ba tana da ra'ayi.
Kai ne dai ba za ka gane ba. Ka duba arzikin da Allah ya wa mahaifinka. Duk wasu kamfanika tsofaffi da wasu gidaje na yankin unguwar nan duk shi duk naku ne. Daga unguwar masu kuɗin har zuwa talakawa. Sannan ka duba kwalinka, ka duba takardun makarantarka, amma ka je ka ɓata ma kanka lokaci kana ta biya wata yar tasha. Ni ban ma san me ka gani jikin wannan yarinyar ba wallahi. Wannan fa shaya naga kana mata a ƙofar gida ba, tana tsaye tana kallon ka ba.
Kawai dai na ɗan tsitsince musu wannan ne fa.
To shi kuma ruwan da ka ɗibo mata ba.
Gaskiya dai Safwan, ka koma gida ka gyara alaƙa ka da matarka. Kuma ka nemi gafarar ta, ka nemi gafarar Ubangiji. Shine kawai.
Yafi dai.
Na gode. Baba, ni fa yunwa nake ji fa.
To ke baka da wani aiki ne sai magana cin abinci? Ka bari in an gama za a kira. Ah, to mu je gidan Safwan mana ma kawai. Mu ci abinci.
Haka za a yi. Kaga barin je, Arsenal na da match, ina son kalli matchin Arsenal da Allah. Barin je, za mu haɗu.
Okay, to.
Za mu je inda muka saba ci.
Za mu je ba dai aure ne mu ma za mu yi.
So sirri ne, wani sirrin sirri ne. In ana zancen sirri, ko bincike sirrin kyau.
Me ya faru kuma?
Wai kai na saƙon da na aike ka ne jiya.
Ya ko gaisuwa babu, kawai sai maganar saƙo.
Ba a koya min ba.
Saƙonki yana hanya, na bawa ɗan Sokoto ya kawo. Kawai dai ina sauri ne saboda na matsin zuwan ganki, na ce ya to min da shi. Amma ko minti 10 ba za a yi ba zai kawo.
Dan Sokoto na aika ko kai? Tsaya, tsaya, tsaya. Tsaya. Ka zo ka gani ko? To ka gani, juya ka tafi.
Wanne irin magana kike?
Na ce ka juya ka tafi, in na fito ba za ka ji daɗi ba, juya ka tafi.
Ya kike haka ne, Elmina?
Na ce je ka kawai.
Kina abu kamar ƙaramar yarinya. Ba ga abin da wannan ya ce.
Sai da na gaya maka kakkabari in da misali.
Ki tausaya wa rayuwata, sannan ki duba damuwata. ‘Yar uwata, kin zama jinin jikina, farin cikina, ni ke ce walwalata. Rayuwata, ke ce mai haskakata. Sirrin kyau, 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 sirrin kyau.
Gaskiya dai Safwan, ka koma gida ka gyara alaƙa ka da matarka. Kuma ka nemi gafarar ta, ka nemi gafarar Ubangiji.
Sirrin kyau,
Ka samu ka yi yif ka buge yarinyar nan.
Sirrin kyau, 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 sirrin kyau.
Fatima! Fatima!
Na'am!
Shirya, gobe za ki zo ki da safe.
Auren dole an yi mini, ban so shi ba. Iyayena Darajar ku ce na martaba.
Ranki ya daɗe.
Ni fa kwata-kwata ban gane maka ba ne. Wai ban da iko in tambaye ka abu ne ka kawo min ne koyar?
Shakurin minki. Ai yau duk abin da ke so ki ci zaki ci. Yanzu dai abin da ya kawo ni shine ina so mu je gidana saboda ina so ku gaisa da matata.
Matarka?
Eh? Kin san aurenki nake so in yi. To ba wani abu kuma da zan ɓoye miki. Shi yasa nake so mu je ki santa ta san ki.
To magana abin da kuma nake ka kawo min fa.
Ba damuwa. Daga nan kawai sai mu je duk inda za mu je, kowane itiri kike so ko ma me dai kike so dai sai mu je kawai sai a siya.
Allah ko?
To ke fatta wace.
Ka ce yau rana na ne.
Yau rana ki ce.
To bari in tambaye su ɗauko jakana ko?
In ana zancen sirri, ko bincike sirrin kyau.
Dama wannan shine dalilin da ya ce in tafi ziyara. Kuma me dai yake ɓoyewa za mu je magana.
Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Mu je ko? Bismillah. Bismillah, bismillah.
Me ka ce?
Ah, ina nufin barin je in dubo ta ko? Ba ta jin daɗi ne. Ina ga irin 'yan malariyan nan ne da ake yi ya ɗan kwantar da ita. Ko za mu shiga ciki ki da an duba ta?
Ba komai. Safiya za ka yi min haka?
Dan Allah ki yi haƙuri Almina. Wallahi aikin shaiɗan ne.
Shaiɗan? Ba wani shaiɗan Safwan, wallahi ka shirya kai ne shaiɗan wallahi. Allah ya isa tsakani. Allah ya isa tsakani na da kai.
Ki haƙuri. Magariba tana yi, mu je in mai da ke gida ko?
To mu tafi mana.
Mu je ko? Mu je.
Ba zan iya zuwa gida.
Ok. Wannan ko? To, mu je ciki sai ki wanke ko? Mu je ciki ki wanke, akwai ban ɗaki. Zo.
Da kai zan zauna masoyin raina, Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 da kai zan zauna, masoyin raina, ka tausaya ka agaza wa zuciyata. Da kai zan zauna, masoyin raina, ka tausaya ka agaza wa zuciyata. Hey, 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 hey.
Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne. In ana zancen sirri, ku bincike sirrin kyau. Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Ko dai halin shi ne da kana mutumin da da aure kenan. Ko dai ya san ni ce.
Yarinyar da take so ta ga na zo kusa da ita na zauna. Amma yau na zauna ta tashi. Ko dai ta gane abin da ya faru ne.
Kuma fa na goge jinin nan.
Ba na tunanin na bar wata alama. Ba abin da ban yi clearing ba. Wannan abin yana ɗore min kai.
Ki tausaya wa rayuwata, sannan ki duba damuwata.
Khalil.
Ai.
Normal wallahi.
Wai ina ka shige ne kwana biyu numban ka in an kira ma baka ɗauka.
Wallahi Khalil, na kwafsa.
Ka kwafsa?
Ai.
Faransa riga ina zuwa.
Farin ciki na ni ke ce walwalata. Rayuwata ke ce mai haskakata.
Ina jin ka.
Khalil. Shedan ya ci galaba a kaina. Na ɗauki shawarar su sarauta na aikata aikin banza da Elmina.
Ha to masha Allah, ka ce kasuwa ta yi riba.
Gashi tun ranar yadda ka san Fatima ta gane sai kuka take yi. Ita kuma Elmina ina ta kiranta ba ta ɗaga waya. Tun da nake ban taɓa jin tausayin Fatima ya kama ni ba sai a wannan karan.
Safwan, aiki da ya riga an aikata. Masha Allah, saura kuma gyarawa. Yanzu abin da ya kamata mu shine mu je mu nemi Elmina ka nemi gafararta. Shine kawai.
Ba ta ɗaga wayana. Na je ƙofar gidansu ba na samun ganin ta.
Ina wannan ƙaunar nata wacce ta baka numban Elmina?
Ai wannan kawai ganin ta nake, ni ban san inda zan same ta ba wallahi.
Okay. To, mu ɗan taka.
Wallahi dama ke muke nema.
Nema na? Kana nema na ka ce mun me?
Kinga wallahi ina neman Elmina ne dama tun ranar nan nake kiran nambanta. Yana shiga ba ta ɗagawa, sannan kuma na je ƙofar gidan na kasa samun ganinta. Shi yasa na ce dala ko za ki taimake ni ki haɗa ni da ita lalla in samu in yi magana da ita.
Dan Allah ki mana hanyar da zamu ganta.
Dakata malam. Ba ka da hurumin da za ka yi min magana. Me ka sani akan maganan nan? Kar ka ƙara samuwa mutane baki. Kai kuma Safwan, kai ka bani mamaki akan abubuwan da ka aikata.
Na sani. Abin da ya sa kenan nake so in ganta domin in gyara barakar da na aikata.
Baraka? Ai tsalle ɗaya ake yi a shiga rijiya, sai ai tsalle dubu ba a fito ba.
Don haka ina gaya maka, ka sa a ranka kamar Elmina ta mutu, ka ƙara tare ni a hanya ka ce min in gaya maka ina Elmina take. Don haka na rantse maka da Allah ba za ka sake ganin Elmina ba, ban da lokacinka.
To Lobawa, yanzu kuma sai me za yi?
Ka duba abin da yake damuna Khalil. Amma kana ta sa wasa a irin wannan abu.
To, ni dai fata na Allah ya sa ba wani abu ne ya faru ya same ta ba.
Amin.
Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne. In ana zancen sirri, ko bincike sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Gaskiya abin da ya yi bai kyauta, ban ji daɗi ba.
Ai ni anti, tsoro na ma kadda a ce haka yake a waje. To, yanzu da wata ne kenan haka zai yi?
Ai ko me yake faruwa ke kike ja? Saboda da hannunki ya kamata ki gyara wannan wasan. In ba haka ba da kanki kuma zaki jefa kanki cikin wahala.
Gaskiya anti, ya kamata yau a yi ta ta ƙare, don ba zan iya bari ta kwana ba.
Abin da ya kamata kawai ki yi kenan, amma tuntunan kin zauna kina wasa da lokacinki.
Bari in je gida anti.
To shikenan.
Sai an jima.
Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Safwan. Safwan. Ina da ciki.
Me kika ce?
Na ce ina da ciki.
Lallai. Bariki ta yi riba. Yawon bariki ba? Ya yi riba. Amma ki sani ba a gidan nan ba. Ba za ki taɓa haife min ɗan shege ba.
Ɗana ba shege ba ne, Safwan.
Me kike nufi?
Ina nufin kai ne uban shi.
Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani, suna na Mazaje, wanda aka fi sani da Malam Hudu, jarumi a masana'antar Arewa Comedians, sannan kuma jarumi a fim ɗin Sirrin Kyau. To akwai wani channel da nake son muku talla mai suna Usman Fasaha TV a YouTube. Usman Fasaha TV mutum ne da yake da ilimi da ya danganci sanin abubuwan da ya shafi intanet da kuma waya da kuma sauransu. Misali a ce yadda za ka kare hanyar wayanka daga hackers, yadda za ka kare yadda za ka kalli YouTube kyauta, yadda za ka yi WhatsApp kyauta, yadda za ka gano wayanka da aka sace shekara kaza da ya wuce, yadda za ka yi ka gano budurwarka in tana waya da wani ko tana chatting da wani, yadda za ka kalli bidiyon wani, bidiyo a wayan wani ko yana nesa. To Usman Fasaha duk yana koyar da irin wannan abun a channel ɗin shi. Ku yi searching Usman Fasaha a YouTube, ku yi subscribing ɗin shi, Usman Fasaha. Yauwa, sannan ku yi subscribing, ku yi danna ƙararrawar sanarwa ta yadda in ya saki bidiyo za ku kalle shi kai tsaye a wayoyinku. Na gode, na gode, naku Mazaje ne.